Ga kanun labaran duniya. Najeriya ta ɗauko hayar ƙwararrun sojoji daga ƙasashen waje domin horasu da dakarun kan aikin kundun bala. Ƙungiyar 'yan jaridu ta yi Allah wadde da tsare 'yan jarida ba tare da sun aikata wani laifi ba a Burkina Faso. Cutar kwalara ta halaka kusan mutum 700 a Sudan ta Kudu, in ji wani rahoton asusu UNICEF. Can kuwa Amurka, shugaban ƙasar ne sha alwashin lafta harajin kashi 25 cikin 100 kan duk wata ƙasa da ta sayi ɗanyen mai ko gas na Venezuela. To yanzu ga labaran yadda suke. Najeriya ta ɗauko hayar ƙwararrun sojoji daga ƙasashe bakwai domin bayar da horo kan aikin kundumbala ga sojojin ƙasar 2,400. Ministan tsaron ƙasar Badaru Abubakar, wanda ya sanar da hakan, ya ce tuni aka ƙaddamar da shirin ta hanyar fara bayar da horo ga sojoji 800. Ga dai ƙarin bayanin da Minista Badaru ya yi wa wakilinmu Aminu Sani Sado.
Yanzu yau mun zo mun kaddamar da koyarwa, wato training na Special Elite Force na sojoji guda 800, a koya musu yadda za su yi fada, yadda za su kwato mutane in an sace, yadda za su yi duk abin da za su tabbatar sun tsare gari, sun tsare kuma mutuncin mutane. Kuma za a ba su cikakken kayan aiki, saboda wayanda aka kawo su koyar da su sun fito da wajen ƙasashen waje da suka san irin wannan yaƙin, sun kai ƙasashe bakwai. Bayan sun gama wannan 800, sun za mu sake wani 800 har sai mun yi 2,400 a wannan zangon. Muna namu aikin, su ma 'yan ta'addar suna fito da kofofi. Wannan training din zai ba da yadda za a yi maganin wannan kofofin da suke fito da su na cutar da mutane, yadda duka za a toshe.
Ministan tsaron Najeriya Badaru Abubakar. Akalla jami'in ɗan sanda guda ya mutu yayin wani hari da 'yan bindiga suka kai kan ofishinsu da ke karamar hukumar Awgu na jihar Enugu a kudu maso gabashin Najeriya a jiya Litinin. Wasu majiyoyi sun shaida wa jaridar Premium Times cewa mutanen sun zo ne da misalin ƙarfe 2n dare, inda suka yi kutse a ɗakin ajiye masu laifi tare da kuɓutar da su. Wani mazaunin unguwar da lamarin ya faru ya shaida cewa baya ga kuɓutar da waɗanda ake tsare da, 'yan bindigar su yi awon gaba da bindigogi da kuma harsashai. Hukumar kula da gidajen yari ta Najeriya ta tabbatar da kama biyar daga cikin fursunoni 12 da suka tsere daga kurkuku na Koton Karfe da ke jihar Kogi, sakamakon matsalar tsaron da aka fuskanta a gidan yarin da safiyar jiya Litinin. Ka misali na ɗauke da ƙarin bayani.
A cikin wata sanarwa da kakakin hukumar kula da gidajen yari ta Najeriya Abubakar Umar ya fitar, ya ce fursunonin sun lalata wani kwaɗo ne inda suka samu damar tserewa. To sai dai kwamishinan yaɗa labarai na jihar Takoge Kingsley Fanwo ya ce binciken da suka fara gudanarwa kan lamarin ya nuna cewar akwai lauje cikin naɗi.
Ba ma son mu yadda da cewa tserewa suka yi, domin babu inda aka lalata a gidan gyaran halin. Yanzu haka bayanansu suna hannun jami'an tsaro. Muna zargin akwai haɗin bakin wasu daga cikin ma'aikatan gidan. Muna kira ga jama'a da su taimakawa jami'an tsaro da duk wani bayani da suke da shi da zai ba da damar kama waɗannan ɓata gari.
Masana harkar tsaro irin su Detective Awal Bala Durumin Iya ya ce irin wannan matsalar ta tserewar fursunoni na haifar da koma baya a harkokin tsaro.
Harkar tsaro tana komawa baya saboda duk lokacin da aka ce wani ya gudu, zai kasance cewa a cikin za a dinga zargin juna, wato jami'an tsaron suna zargin junansu su akan kansu da kenan da suke gidan gyaran hali da tarbiyya. Gwamnati tana zargin su, jami'an hukumomin 'yan sanda, DSS da sauransu za su dinga zargin cewa sun sha wahala sun kama mutane, kuma gashi wasu jami'ai sun bari mutum ya riga ya yi escape.
Ana dai samun matsalar tserewar fursunoni daga gidajen yari a Najeriya, domin ko a shekarar da ta gabata sai da aka samu fursunoni sama da 100 da suka tsere daga gidan yarin Suleja da ke jihar Neja, sakamakon yadda ruwan sama ya rusa wani ɓangare na katangarsa.
To a gada haka misali. Ƙungiyar 'yan jarida a Burkina Faso ta sanar da cewa a ranar Litinin ɗin nan aka yi awon gaba da wasu mambobinta biyu, a yayin da bayanai suka nuna cewa an garkame su ne a wani ɓoyayyen wuri. Tana mai yin alawadde da batun hana 'yancin faɗin albarkacin baki a ƙasar. Nasiru Sani na ɗauke da cigaban labarin.
Tun bayan da Kaftin Ibrahim Traore ya kifar da gwamnatin ƙasar a shekarar 2022 aka fara sace mutane da gwamnatin sojin ke ganin sun kasance barazana a gare ta. A wannan karan ƙungiyar 'yan jarida ta Burkina Faso a shafinta na Facebook ta bayyana cewa tun da farko wasu da suka bayyana kansu a matsayin 'yan sanda ne da suka isa wurin da suke taron sun yi awon gaba da shugabanta Gozoma Sanogo da mataimakinsa Bukari Uwoba zuwa wani wuri da ba a sani ba.
An kama mutanen biyu ne a wata kafar yada labaran ƙasar da ke Ouagadougou, babban birnin ƙasar. A jawabin da ya gabatar ga taron ƙungiyar 'yan jaridar da ya gudana a ranar Juma'a, Sanogo ya soki hana 'yancin faɗin albarkacin baki da dakushe ayyukan 'yan jarida a ƙasar, yana mai cewa matakin ya yi matuƙar tsanani. Kana a wani ɓangare irin wannan, wasu 'yan jarida wajen taron sun yi jawabi kan yadda aka sace wasu abokan aikinsu bakwai a bara, waɗanda har yanzu ba a san inda suke ba.
To ƙwararru ƙarƙashin jagorancin Majalisar Ɗinkin Duniya su kira ga gwamnatin Mali da ta gaggauta sallamar wasu 'yan siyasa uku da take riƙe da, waɗanda suka haɗa da Mulai Baba Haidara da Mahmud Muhammad da kuma Amadu Togola, domin su samu damar ganawa da likitoci don duba lafiyarsu bayan su fuskanci azabtarwa daga jami'an tsaron Mali a inda ake tsare da su. Ƙwararrun sun kuma ce sun kaɗu matuƙa da jin mummunan labarin cin zarafin da mutane suka fuskanta a hukumar leƙen asirin ƙasar. A shekarar 2023 aka kama mutanen bisa laifin tunzura jama'a yi wa gwamnatin soji bore. Waɗannan labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na RFI. A Ghana an kama wani tsohon babban jami'in tsaro kan zargin karkatar da kuɗaɗe da aka warewa tsaro, kamar yadda ministan shari'ar ƙasar ya sanar a jiya Litinin. Kobe na Adu, tsohon jami'in hukumar yaƙi da yi wa ƙasar zagon ƙasa, ana zarginsa da hannu wajen ɓatan miliyan 7 na dala ta hanyar ba da wata kwangila ga wani kamfanin Isra'ila. Sabon shugaban ƙasar Ghana John Dramani Mahama, wanda ya sha rantsuwar kama aiki a watan Janairun wannan shekara, ya sha alwashin kawo ƙarshen matsalar cin hanci da rashawa a ƙasar. Asusun tallafawa mata da yara ƙanana na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya ce cutar amai da gudawa ta kwalara ta kashe kusan mutum 700, sannan wasu 40,000 su harbu da ita cikin watanni 6 a Sudan ta Kudu. Rabon da ƙasar ta ga irin wannan tun cikin shekaru 20 da suka gabata. Ƙungiyoyin likitoci masu zaman kansu ta MSF ta yi gargaɗin cewa faɗan da ɓangarorin biyu ke gauza a arewa maso yammacin ƙasar a 'yan tsakanin nan ya kawo cikas a fannin kiwon lahiya. Angola ta janye daga shiga tsakani a ƙoƙarin sasanta Rwanda da makwabciyarta Jamhuriyar Demokradiyyar Congo kan rikicin gabashin ƙasar bayan shafe shekaru 2 na neman zaunar da ɓangarorin biyu a teburin sulhu. Fadar shugaban ƙasar Angola ta sanar da ɗaukar matakin cikin wata sanarwa da ta fitar a jiya Litinin. Shugaba Angola João Lourenço, wanda ya karɓi shugabancin karba-karba na ƙungiyar tarayyar Afirka a watanni 2 da suka wuce, ya ce lokaci yayi da ya kamata ya mai da hankali kan muhimman batutuwan da suka shafi ci gaban nahiyar. To wannan labarin kuna sauraron su ne daga nan sashen Hausa na RFI. A jiya Litinin shugaban Amurka ya ce zai lafta harajin kashi 25 akan duk wata ƙasa da ke sayan ɗanyen mai ko gas daga Venezuela, a dai lokacin da ya fara aikin tasa ƙeyar 'yan ƙasar ta kudancin Amurka zuwa ƙasar su. Ya kuma ƙaƙaba haraji akan ɗimbin abokan kasuwanci. Michael Kuduson ya haɗa mana wannan rahoto.
Tun da ya yi wa fadar White House ko Maison Blanche kome a watan Janairun wannan shekarar, Trump ya kakaba haraji akan abokai da ma abokan gaba a ƙoƙarin da yake na amfani da ƙarfi wajen cimma manufofinsa da hulɗa da ƙasashen waje da ma tattalin arziki. A saƙon da ya wallafa a shafinsa na dandalin sada zumunta na Truth Social, Trump ya ce Venezuela ba ta yi wa Amurka kara kuma tana watsi da batun da ya shafi 'yanci, saboda haka duk wata ƙasa da ta sayi ɗanyen mai ko gas daga gare ta, ala tilas za ta biya harajin kashi 25 a cikin duk wata sabgar kasuwanci tsakaninta da Amurka. A watan da ya gabata ne aka dakatar da tsarin ta tsakiyar bakin haure tsakanin Amurka da Venezuela bayan da Trump ya yi ikirarin cewa ƙasar ta kudancin Amurka ba ta karɓi bakin hauren a ƙasarta kamar yadda aka tsara ba, inda ma daga baya ta ce ba za ta karɓi jirgin da ke zuwa da bakin ba. Matakin shugaban na Amurka na zuwa ne bayan da a farkon wannan watan ya umarci babban kamfanin man nan na Chevron ya dakatar da aikinsa a Venezuela, abin da zai jefa tattalin arzikinta cikin gadari.
Ƙungiyar Hamas ta wallafa wani faifan bidiyon 'yan Isra'ila ta yi garkuwa da su ta ranar 7 ga watan Oktoban shekarar 2023 lokacin da ta kaddamar da hare-hare kan ƙasar. Bidiyo na mintoci 3 wanda ba a bayyana lokacin da aka naɗe shi ba, an bayyana 'yan Isra'ilan biyu zaune suna magana da harshen Sahayoniya inda suka miƙa saƙo ga 'yan uwansu da suka kuɓuta. Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya jaddada umarnin Antony Janar na ƙasar kan wato haramcin holin waɗanda ake zargi da aikata laifuka da jami'an tsaro ke yi ga manema labarai ba tare da an yanke musu hukuncin kotu ba.
Ya ce a lokuta da dama jami'an tsaron ba sa iya gabatar da hujjoji kan zarge-zarge a gaban kotu, duk da cewa an nuna wa duniya fuskokinsu, lamarin da ya ce ya saba wa dokokin kare haƙƙin ɗan adam. Dangane da wannan nan matakin, ka misali ya tattauna da barista Alzubairu Abubakar, lauya mai zaman kansa a Najeriya.
To barista El Zubair, an ji Speta Janar na 'yan sandan Najeriya na tabbatar da umarnin da Anthony Janar na Najeriya ya bayar na daina holin waɗanda ake zargi da aikata laifi da 'yan sanda ke yi. Dama doka bata ba da damar yin hakan ba?
In aka kama mutum, maimakon a ce an baje hotunansa ko kuma a faɗi laifin da ya yi ba tare da an gurfanar da shi a gaban alkali ba, wannan ba daidai ba ne. Saboda wani lokaci bayan an yi hoton mutum an nuna shi ga duniya da ankwa, an ma rubuta laifin da ya yi, wasu suna tafiya ne da zummar cewa wannan laifin mutum ya riga ya yi. To watakila kuma aka kai shi kotu sai a iske bai wannan laifin ba. To da yawa ba sa iya sanin lokacin da aka yi shari'a a kotu, balantana su ɗauka bai yi ba. A kullum suna kallon shi da wancan laifin ne. To kuma a kundin tsarin mulkin Najeriya abin da ake so shine a kare mutuncin ɗan adam. To shi yasa Attorney General ɗin ya jawo hankalinsu cewar yin haka ɗin ba daidai ba ne, saboda yana keta hakkin ɗan adam kuma ya saba ma doka.
Dama shi wanda ake zargi yana da wata kariya ta musamman ne a gaban irin hukumomin tsaro haka?
Kwarai kuwa, in aka kama mutum da laifi ko kuma ana zarginsa da laifi, da farko yana da wasu damammaki da doka ta bashi. Dokar Criminal Administration ta ce mutum yana iya yin shiru, ya yi gum da bakinsa, ya ce ba zan ce komai ba sai lauya na ya zo. Waɗannan kariya an ba da su ne ga wanda ake tuhuma tun kamin ma a je gaban alkali. Saboda wanda ake tuhuma sai laifinsa ya tabbata ne cikakke ta hanyar shaidu, sannan ake ayyana shi a matsayin mai laifi.
To ina makomar su waɗanda aka ɗauka hotunan su aka kuma yaɗa musamman a kafofin sada zumunta ma?
Akwai sabuwar doka da aka yi a Najeriya wanda ake ce ma Administration of Criminal Justice Act 2014. Da can kamin wannan dokan, ko baka yi laifi ba, in 'yan sanda suka ci zarafinka ko aka gurfanar da kai a kotu, baka da daman ka nemi diyya. Amma a ƙarƙashin wannan dokan, don shi ne dokar da take tafiyar da harkoki na tuhuma da laifuka a Najeriya. Yanzu in aka sanya hoton shi ba bisa adalci ba, ko kuma 'yan sanda ko wasu jami'an tsaro suka ci zarafin shi, bayan an yi shari'a yana da dama ya nemi diyya kuma a biya shi a ƙarƙashin wannan dokan. Don haka ɗan ƙasa yanzu yana da kariya.
To wane tasiri kake ganin wannan mataki da aka ɗauka yanzu zai yi?
Tsoro na ɗaya ne, 'yan sanda da yawansu ba sa bin dokoki. Kaga akwai dokar su ta Police Act. Da 'yan sanda kawai za su bi wannan dokar ma, da aikin ɗan sanda za a yi shi ne cikin tsafta da mutunci. Amma ba sa bin dokan. To amma abin da za mu musu na kira shine su lura da dokokin da ya shimfiɗa aikin ɗan sanda, su kuma dubi.